Bayyana cewa koci Carlo Ancelotti ya amince ya zama sabon kocin tawagar ƙasar Brazil, kuma za a kammala cikakkun bayanai akan ƙulla kwantiragin nasa gami da tsawon lokacin da zai ɗauka a aikin. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil CBF na neman ƙulla kwantiragi da kocin na Real Madrid har zuwa Yunin shekarar 2030. An bayyana cewa Ancelotti ba zai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi ba. A wani bincike da na yi, na gano cewa koci Hansi Flick ya zama koci na biyu bayan Pep Guardiola da ya samu nasarar wasanni ukunsa na farko a haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid na nan zuwa makonni 2 masu zuwa. Wasan zai tabbatar da makomar suwaye za su kasance zakarin gasar La Liga. Kawai yanzu dai tazarar maki 4 ne a halin yanzu tsakanin Barcelona da Real Madrid a teburin gasar na La Liga. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin siyan ɗan wasan bayanta na tsakiya, wato Cristian Romero, wanda rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina ya bayyana aniyarsa ta son komawa ƙungiyar ta Diego Simeone akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030. Haka zalika, a nan ma wani bincike da na yi ya tabbatar da cewa koci Ruben Amorim a gasar Premier League, tun lokacin da ya sanya hannu a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya samu nasarar wasanni shida ne kacal, inda ya canjaras guda shida. Ya rashin nasara guda 11 a wasanni 23 da ya fafata. Wani rahoto ya bayyana cewa tattaunawar kwantiragi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ɗan wasa Raphinha ta ci tura, yayin da aka bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil yana buƙatar a ƙara masa albashi mai tsoka domin ya amince da tsawaita kwantiraginsa a filin wasa na Camp Nou. A nan kuma ɗan wasan gaba Victor Osimhen, ƙididdigarsa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a wannan kakar. Ɗan wasan gaban na Najeriya ya buga wasanni 36, yayin da ya zira ƙwallaye 31, ya ba da taimako aka zira ƙwallaye guda bakwai a ƙungiyar ta Galatasaray.